Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin na yadda a yanzu yanzu nan da wayewar safe yau Lahadi aka kifar da gwamnatin Patrice Talon a can ƙasar ta Benin, inda dai aka yi juyin mulki. Kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyo, za ku ji kai tsaye daga bakin sojojin irin yadda su gabatar da cewa sun kifar da gwamnatin ƙasar ta Benin ƙarƙashin jagorancin Patrice Talon da kuma ƙwace ikon ƙasar. A halin da ake ciki yanzu, duk wani iko a cikin ƙasar ta Benin ya riga da ya dawo ƙarƙashin ikon soji, kamar da sojoji suka yi a Niger da kuma Mali da Burkina Faso. Wato a yanzu dai halin da ake ciki dai, ƙasar ta Benin ta dawo ƙarƙashin ikon sojoji. A taƙaice dai an kifar da gwamnatin ƙasar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, yadda sojojin suka bayyana a wani rukuni na sojoji suka ikirarin cewa sun kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Benin, wato Patrice Talon, tare da ƙwace iko a cikin ƙasar ta Benin. Sojojin, kamar yadda kuke gani, inda suka bayyana ta kafar talabijin ɗin gwamnatin ƙasar ta Benin a yau safiyar yau Lahadi, sun ce sun kafa abinda suka kwamitin soja na sake gina ƙasa, inda suka bayyana kan cewa sun ƙwace wannan mulki ne domin ganin sun sake gina ƙasar akan turba ta yadda al'ummar ƙasar za su tsira. Sun kuma sanar da dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar ta Benin da kuma rusa gwamnatin ƙasar da kuma rusa duk wani jam'iyyun siyasa, tare da rusa duk wasu madafun iko da kuma gwamnati da ke ƙarƙashin mulkin ƙasar ta Benin. Sun bayyana kan cewa duk sun rusa su gaba ɗayansu. An yi imanin sojojin na ƙarƙashin jagorancin Laftanar Kanar Pascal Tigri, kuma zuwa yanzu ba a san inda shugaban ƙasar, wato shugaban ƙasar Benin Patrice Talon yake ba. Sai dai kamfanin labarai na AFP ya rawaito cewa fadar shugaban ƙasar na cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Wato a taƙaice dai har yanzu dai babu wani sai hancin bayani inda Patrice Talon yake, amma kuma gidan jaridar AFP ya bayyana akan cewa Patrice Talon yana nan a cikin ƙoshin lafiya. A halin da ake ciki dai, sojoji sun kifar da gwamnatin ƙasar, inda dai suka samu nasarar ƙwace iko a cikin ƙasar, kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo. Kamar da yadda muka dan sako muku kenan kaɗan daga cikin irin jawaban da hukumomin da suka ƙwace gwamnatin ƙasar ta Benin suka bayyana, wanda dai a halin da ake ciki dai ba san inda shugaban ƙasar Benin Patrice Talon yake ba. Amma kuma dai a wasu jawabai da muke samu kai tsaye daga cikin fadar shugaban ƙasa da ke can ƙasar ta Benin, ya bayyana akan cewa shugaban ƙasar, wato Patrice Talon, yana nan da ransa, kuma kazalika an bayyana akan cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Shin masu sauraro, don Allah muna so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan kifar da gwamnatin da aka yi. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan kifar da gwamnatin Patrice Talon da aka yi a ƙasar ta Benin? Sannan haka zalika kuna goyon bayan juyin mulki da aka yi a ƙasar ta Benin, ko kuma a'a, kwata-kwata ba kwa goyon baya? Sai dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kun ji daɗin wannan juyin mulki da aka yi? Idan kun ji daɗi, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma kuma na comment da irin alama kamar alamar tambarin zuciya. Sannan kuma da Allah masu sauraro, za dai mu so da ku yi sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa da al'umma su san irin halin da ƙasar ta Benin ke ciki a yanzu haka. Tabbas dai a cikin 'yan kwanakin nan dai kusan dai zamu ce juyin mulki a yankin arewacin za mu ce juyin mulki dai a yankin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma ya riga da yana ci gaba da ƙara zama ruwan dare, domin a yanzu dai sojoji suna ci gaba ne da ƙwace iko a cikin ƙasar. Duk da dai wasu sun bayyana akan cewa kamar juyin mulkin da aka yi kwanan nan a can ƙasar ta Guinea Bissau, inda ake ganin juyin mulkin dai kamar har yanzu dai bata tabbata a matsayin juyin mulki ba. Amma kuma juyin mulki da aka yi a ƙasar ta Nijar ta tabbata juyin mulki, sannan kuma juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Burkina Faso da kuma juyin mulki da aka yi a ƙasar ta wato Mali, duka dai sun tabbata a matsayin juyin mulki. Sai dai kuma idan ba ku manta ba dai, tabbas mun san cewa tabbas al'ummar ƙasar ta Nijar sai sun fi ko ina murna akan wannan kifar da gwamnatin Patrice Talon da aka yi a ƙasar ta Benin. Dama tun asali dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Darme Abdurrahman Tchiani suna zargin gwamnatin ƙasar ta Benin, wato Patrice Talon, ya riga da ya zama amshin Turawa, ya zama amshin 'yan shatan ƙasar ta Faranshi, wato dai ya zama karen farautar ƙasar ta Faranshi, inda dai ƙasar ta Nijar ke zargi akan cewa tabbas akwai abubuwa da dama ke ci gaba da wakana a cikin ƙasar ta Benin, wanda hakan ne ta kai ta kawo aka ki wanda hakan ne kai kawo gwamnatin ƙasar ta Nijar ɗin take amincewa kwata-kwata ta buɗe Bodojin iyakokin ƙasar nata da Benin, tsakanin wato Nijar ɗin da Benin. To a yanzu dai ga sojoji sun kifar da gwamnatin ƙasar. Shin ma sauraro, kuna goyon baya idan nan gaba abubuwa suka lafa, kuna goyon bayan ganin sojojin Nijar ɗin sun amince su buɗe bodar iyakokin ƙasar tasu da Benin, tunda a yanzu a halin da ake ciki dai ƙasar ta Benin ta koma ƙarƙashin mulkin soji, kamar yadda a Nijar ma aka kifar da gwamnatin sojin? Yanzu dai wa ya ga Emmanuel Macron ko Emmanuel Macron, shugaban ƙasar ta Faransa, a wani hali yake ciki, musamman ma idan wannan labarin kifar da gwamnatin Patrice Talon ta iske shi? Domin fa idan ba ku manta ba, so hatta sojojin da aka kora a cikin ƙasar ta Benin, wanda aka tasa ƙeyar su daga ƙasar ta Nijar, a yanzu halin da ake ciki dai sun koma can ƙasar ta Benin ne, inda gwamnatin Patrice Talon ta ba su mafaka. To fa a yanzu dai gashi an kifar da gwamnatin Patrice Talon, inda sojawa suka samu damar ikon ƙwace gwamnatin ƙasar, wanda kuma tabbas wannan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Benin ya gagaru matuƙar ba al'umma mamaki, domin babu wasu rahotanni ko kuma kishin kishin da suke nunawa akan cewa ana yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon. Kawai kwatsam a yau Lahadi aka tashi da wannan rahoto, inda sojoji a gidan talabijin ƙasar na gwamnatin ƙasar ta Benin suka sanar akan cewa a hukumance sun ƙwace iko, wato a taƙaice dai sun yi juyin mulki, ƙasar ta Benin ta koma ƙarƙashin ikonsu. Wato kamar yadda kaftin shi ma dai wato a yankin ƙasar ta Benin, Laftanar Kanar Pascal Tigri, shine dai ya jagoranci wannan juyin mulki da aka gudanar a cikin ƙasar ta Benin, wato Laftanar Kanar Pascal Tigri, wanda a halin yanzu dai ba san inda suka kai shugaban ƙasar, wato Patrice Talon ba, inda yanzu dai Patrice Talon yana nan ne dai a hannunsu inda suke tsare da shi. Masu sauraro dai za mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan juyin mulki da aka yi. Shin kuna goyon bayan kifar da gwamnatin nan da aka yi, ko kuma a'a, kwata-kwata ba kwa goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi a cikin ƙasar ta Benin? Za mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Mun san dai 'yan Nijar da kuma Mali da Burkina Faso tabbas za su gagarumin nuna farin cikin su akan wannan juyin mulki, musamman ma irin yadda Benin ɗin ta zama wa ƙasar ta Nijar kamar wani ƙarfin kafa, inda ake amfani da ƙasar ta Benin ake cutar da al'ummar ƙasar ta Nijar. To a yanzu halin da ake ciki dai ga ƙasar ta Benin ita ma ta koma hannun mulkin soji, kuma muna da yakinin cewa tabbas sojawa ba za su taɓa tafiya da ƙasar ta Faransa ba. Dole su ma na san za su bi sahun Mali da Nijar da Burkina Faso. Su ma mun san cewa dole dole za su dakatar da duk wasu ayyuka na ƙasar ta Faransa. A yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ita ma dai hankalinta ya gagarin matuƙar tashi da ta samu wannan rahoto na kan cewa an kifar da gwamnatin ƙasar. Masu sauraro, idan kuna goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar ta Benin, to ku jinjina wa Laftanar Kanal Pascal Tigri, domin dai shine dai ya jagoranci wannan kifar da gwamnatin Patrice Talon da aka gudanar a cikin ƙasar. Sannan da Allah, masu sauraro, za dai musu da kuma na sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa da dabbannin al'umma su ji su samu wannan rahoto da aka sake shi a wayewar safiya yau Lahadi da ɗumi sa kai tsaye daga can ƙasar ta Benin na kifar da gwamnatin Patrice.